Muna so a operation kama bokaye, operation kama 'yan wazifa, operation kama 'yan maulidin Shehu, operation kama 'yan Ƙadiriya masu bautar kabari. Wannan abin shi ya kamata yi. A Dr. Khadija, yalle muna magana ga mijinta da wakilanmu na wato addinin Musulunci, a tsawatar mata ita ma a matsayinta na mace mai kishin mata, bai halatta ba tana yawan bayyana fuskarta a social media, tana kuma yawan shiga cikin maza, musamman shi Dr. Mujahid. Ni na tunanin ma mata shi ce. To ko mata shi ce, bai halatta irin abubuwan da suke a social media ba. To amma ku dubi wannan mataimakin hukumar Hisba, Dr. Mujahid, a matsayinsa na wato kwamanda na Operation Kauda Baɗala, za su kama matasa su yi musu aski. Wannan abu ne mai kyau. To amma kai ma aske gemunka da kake kame wani rami haka ka kwashe shi, abinda wasu suke nema, wani ma har wato irin man nan na gyara gashi ko fito da gashi yake sawa don ya sami gemu, amma kai kana askewa kuma baka ɗage suturarka, ka take wandonka, kana aske gemun ka. Ga ɗan Hizba wasu na rawa, mora mora, waye waye, ana rawa, ana irin waƙoƙi da ake na irin gidan soja ko waye. Ɗan Hizba, kai da ya kamata a ce kuna gudanar da abubuwan da Larabci, komai a ga addini. Malam Amin Daurawa kuma wasu suna zuwa su ma tsugunno, irin za a gaisa da kai, akramaka Allah, waye waye, suna ma ruku'u inhina. Wannan haramun ne, yana cikin nau' min anwa'ul ibada, yana cikin nau'i daga cikin nau'o'in bauta wanda babu wanda ake wa sai Allah. Ko ka gani ba ma 'yan Hizba ba, da malamanmu masu da'awar sunna, mutum ya tsaya a bayanka. Ɓangaren social media na Hizba, su ma su sani ba komai ake ɗaukowa a kawo social media ba. Lallai a kusa-kusan nan an ji yadda gwamnanmu na Kano ya fito ya ƙalubalanci Hizba, ya nuna cewa Hizba ba ta kyautawa wajen kama ɗan adam ta cilla shi mota, da himmar ganin hakan kamar fito da ƙimar 'yan Kano ne ko kuma wanda suke yin fasikanci. To amma haka muka ce rawwaje 'yan iska ne da kuma ƙarfafan fasikai da kashewa hukumar Hizba gwiwa. Malam Aminu Daurawa ya fito ya yi wato resignation, ya ajiye, sakamakon yana ganin hakan ba zai dace da koyarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To alhamdulillah, an samu sulhu da daidaito, malamai sun shiga wanda suke ganin sun isa da Malam Aminu Daurawa, sun masa magana kuma ya dawo. To alhamdulillah, jiya da muka nuna damuwa akan haram Hizba da ake yi da kuma ƙoƙarin ƙarfafa musu gwiwa, to tare da haka cewa fa su ma za mu gaya musu gaskiya, mu musu wa'azi. Mu ma muna buƙatar wa'azi, mu ma an ga abin wa'azi a mana wa'azi. Wa'azi ba yana nufin cewa hukumar Hizba ma'asumai ba ne. Tabbas akwai akhta, kurakurai, kamar yadda shi ma gwamnan mu muka ce ya kuskure. Hakan ya sa wasu ma jahilai ba su fahimta ba, suna zagin mu. Mu gaskiya ce fa. Yau in mun faɗi abin da ya ma daɗi, to fa ka shirya gobe za mu faɗi abin da ba zai ma daɗi ba. Yau in mun faɗi abin da bai ma daɗi ba, to ka shirya gobe wataƙila ka ji abin da za mu faɗa ya ma daɗi. Mu gaskiya muke bi, ita ce koyarwar addinin Musulunci. To don haka kira na wa hukumar Hizba da kuma shawari da nake so zan ba su na farko, wani zai ce ya aka ba zan bi su ta namban su ba, wani kuma zai ce bai kamata in fito na in yi maganan ba. Akwai hikimar da ta sa muke haka ne, kar da fasikai ko 'yan iska su tunanin cewa don muna kare Hizba, muna ƙarfafa musu gwiwa, kuma duk kuskuren da za a yi ko mun mai da su ma'asumai. Ba haka sunna take ba, ba haka sunna take ba. Dole ne in muka gyara, ko a wanne gida ne za mu gyara, za mu faɗa, mun fita a wajen Allah. Kuma a sani cewa babu wanda ya fi ƙarfin mumi masa wa'azi, babu shi mutumin da ya fi wannan ƙarfin. Don haka muna kira ga al'umma su tattara tunaninsu su fahimci wannan magana. Wato hukumar Hizba hukuma ce ta addinin Musulunci. Za ta iya su yi daidai, a wani wajen su yi kuskure, domin Annabi ya ce dukkanin ɗan adam mai kuskure ne, amma mafi alkhairi mai kuskure shine mai tuba. Na farko za mu fara da kwamanda Malamin Daurawa. Ahlus sunna ne, malami ne mai ƙoƙarin karantar da al'umma abubuwa masu fawa'i. Daga ciki ya karantar da al'umma cewa hoto haramun ne, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Sahihul Bukhari, hadisi na 5950. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna ashaddan nasi azaban inda Allah yawmal qiyamati al-musawwiruna. Annabi ya ce mutanen da za a fi tsananta wa azaba ranar alkiyama su ne masu yin hoto.
Matsayin Malam Aminu na Daurawa, wanda ba tilasta shi aka yi akan hukumar Hisba ba, sannan a ofis ɗinsa ga hotunan gumaka da aka sassa, wanda kuma shi ma ba tilasta shi aka yi ba, jihar musulmai, gwamna musulmi, in ma su shugabannin mu jahilci ne yasa ba su sani ba, to amfanin ilimi, in ma a babi na darura zai yi aikin Hisba kwamanda ko kuma aikin gwamnati ko appointment na gwamnati, to kamata ya gaya musu fa annabinmu da Allahn da muke wannan addini ya haramta mana yin foto, ya haramta kafa hoto. Annabi ya faɗa mana mala'iku ba sa shiga gidan da yake da foto, ma'ana mala'ikun rahama, amma na azaba kam suna shiga lodi-lodi. To sai ya gaya musu haka, ya fahimtar da su addini, domin khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, ba kawai ka san ilimi ba ka ɓoye shi a cikin ranka. Na rantsi da Allah, foto haramun ne. Na rantsi da Allah, annabi ya haramta hoto. Duk wanda ya ɗau wannan hadisin ya ba shi uzurin wato ya raba hoto, fotografiya rasmiya ko kuma wato na asnam, na gumaka da ake kerawa, to wannan babu shakka ya zo da son zuciyarsa ne, ka'inan mankana. Annabi bai raba ba, sahabbansa ba su raba ba, wasu malamai ne suka yi ijtihadi akan wannan hadisi. Da haka kauli ne sarihi, kamar yadda ya zo a cikin Kitabut Tauhid na Muhammad bin Abdul Wahhab, ya buɗe babi guda da yake magana akan tashdidil azab lil musawwirin, tsananta azaba ga masu yin foto. Shafi a littafin jizi'i na farko, Kitabut Tauhid, shafi na 151, shi ma ce hoto haramun ne. Sannan mu ɗau littafin Addoktor Yusuf al-Qaradawi, Allah ya gafarta mishi kurakuransa, mutum ne mai kurakurai, Allah ya gafarta mishi. Ya kawo a cikin littafinsa mai suna Al-Halal wal Haram fil Islam, wato littafi ne da yake magana akan halal da haram a addinin Musulunci. A mujalladi na biyu, shafi na 173, ya kawo bayani akan aqsamus suwar, wato rabe-raben hotuna. Daga ciki akwai fotografiya ɗin, shine muhalli shahidinmu, wanda malamai da yanzu da sauran al'umma suka shagaltu da ɗauka, to haramun ne. Ya yi bayani akan cewa a babi na darura, kamar irin bitaka za a yi ma ID card, ko za ka je asibiti mustashfa, ko kuma wani dalili na uzuri, domin ad-darurat tubihul mahzurat, wato akwai abin da Allah maɗaukakin sarki ya sauƙaƙa mana domin addinin ba shi da kunci. Annabi ya ce inna dina yusra lan yushaddad ahadan fi dini illa ghalaba, wato addini yana da sauƙi. To amma al'umma kullum suna ɗaukar sauƙin, za su dinga yin saddun lizzara'ir, wuce gona da iri, har ma su jefa kansu zuwa ga wata musiba. To yanzu wannan lokacin foto ba ga malaman ba, ba ga ɗaliban ba, sai a ce ai ga malam wane yana yi, ai inda haramun ne da malam wane ai bai ba, inda haramun ne da malam wane ya ce mu daina yi. To kar ka yadda malam wane ya zama ma wato umda, ko ya zama ma madogara, ko ya zama ma hujja. To a ranar alkiyama ka sani inna rabbaka labil mirsad, Ubangijinka yana madakata, kuma babu wanda zai ƙyale, kuma labudda an yus'al yawmal qiyama, babu makawa sai an tambaye mu a ranar alkiyama. To abin da ya fi dacewa ga Sheikh Malam Aminu Daurawa, tunda kai ka san da wa'innan karance-karancen, da duk wanda zai halatta ma foto na kamera ɗin, ko ya ce ai ga bidiyo kai ma kana yi, to kowaye wannan jahili ne, ba shi da ilimin abin da ya shafi wato kyamara da kuma sanin aksam na rabe-rabenta ita kanta kyamara ɗin. Wannan yana motsi, kuma an ji abin da nake faɗa, horo ne da kyakkyawan aiki, ko da a ce illar da malamai suke ganin cewa wannan hoton zai iya kaiwa a ce ko tarihi ne, to za ta kai ga girmamawa da wataran ana masa bauta. Magana ko wani abu ba zai ƙaryata abin da mai bauta yake ba. Amma sai na zo ina karantar da tauhidi, ko ina wa'azi, ko ina magana, sai kuma ka zo kana bautawa bidiyo na, za ka ji bidiyon yana cewa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, yana karantar da tauhidi. To kaga yana ƙaryata wannan bautar taka. Amma foto alal itlaq ba shi da wani amfani, cutarwa ce a ciki, bal sai dai a ɗauko hoton ma mutum a canza mai halitta, a ɗauko hoton mutum a fara girmama shi, ana wuce gona da iri. Amma kun ji labarai ana bautawa hotuna, kun taɓa jin an bauta wa bidiyo, ana wa bidiyo sujjada, ko ana neman tabarruki da bidiyo? To kun ga masu haɗa cewa ai kai ma kana bidiyo kuma ka ce hoto haramun ne, ku je ku ba su wannan amsan, jahilai ne, komai girman rawaninsa, komai girman izalancinsa ko ɗariƙancinsa ko ƙungiyancinsa ko ta'asubancinsa ko malintarsa, komai matsayinsa a gidan ilimi, inda har ya ce ai bidiyo ma haramun ne, ka ce masa a ina Annabi ya faɗa. Duk duniya za ka ji an ce foto daban, ko a wayarka in ka shiga za ka gani foto gashi na a rubuta foto, nan kuma bidiyo. Sannan hoto baya motsi, bidiyo kuma yana motsi, kuma ana isar da saƙon Allah. Wa kuka taɓa ganin ya isar da wani saƙo a hoto? Da haka hoto in dai ba na lura ba ne, haramun ne. Ko ka ce wai su Bin Baz da suna da aƙidar hoto haramun ne, sun dawo daga baya sun yi, ba hujja ba ne, ba aiko mana su ba. Annabi ya ishe mu wannan hadisin, duk duniya babu wanda ya isa ya kore shi. Cikin Bukhari 5950, Kitabu Tauhid na Muhammad bin Abdul Wahab da dawi, in kai dan bid'a ne, dan ikhwaniyatul muslimuna ne, ko ma wane ne kai, gashi nan dai abinda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana a hadisi. Da haka wato Malam Amin Daura, da Allah su kira mu, da Allah su bari, babu daɗi muna yin live kuma kira mu, da Allah a bari. Wato Malam Amin Daurawa kamata ya a ce ya sanar da hukuma cewa sa hoto a ofis ɗina haramun ne, in ji manzon Allah. Wannan shine abin da ya kamata a yi. Da haka kuma abu na biyu da ya kamata mu ƙara isar da nasiha, Malam Amin Daurawa, a matsayinka na shugaba ka samu mataimakinka Dr. Mujahid, yana zuwa ya sassaƙe gemunsa haka ya mai wani zagaye. Annabi ya haramta aske gemu. Wannan hadisi ne ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana mu cika gemun mu sannan mu rage gashin baki, shine za mu saba wa mushrikai da Yahudawa. Khaliful mushrikuna, ku saba da wato mushrikai, su suna aske gemu ne su bar gashin baki. To amma ku dubi wannan mataimakin hukumar Hisba Dr. Mujahid, a matsayinsa na wato kwamanda na Operation Kauda Baɗala, za su kama matasa su yi musu aski. Wannan abu ne mai kyau. Annabi yake cewa wato baya halatta ka bar wani ɓangare na kanka ka aske wani ɓangare, sai dai ko ka aske duka ko kuma ka bar shi duka. To alhamdulillah suna kama masu adaidaita sahu suna musu aski, abu ne wannan mai kyau, miya filmiya, muna goyon bayan ku. To amma kai ma aske gemun ka da kake ka mai wani rami haka ka kwashe shi, abinda wasu suke nema, wani ma har wato irin man nan na gyara gashi ko fito da gashi yake sawa don ya sami gemu, amma kai kana askewa kuma baka ɗage suturarka. Annabi ya ce duk abin da ke ƙasa da idon sawu to wannan yana wutar jahannama. Da haka in dai ka sake suturanka tana wuce idon sawu, to wallahi yana cikin wutar jahannama kuma kana cikin fushin Allah. Aske gemu, da yawa daga cikin 'yan hizban nan sun shagaltu da aske gemu. Ku sani cewa fa ita hukuma ce ta musulunci. Idan ƙasar mu ko aikin mu na tsarin constitution yana wato wajabta cewa ma'aikaci sai ya aske gemu, to a babi na lalura in kana wannan ɓangaren, wasu malaman suna ganin wato ka je kai, amma mu a ganin mu da ka saba Allah wanda ka haƙura da kowane irin aiki ne. Wanda ma ya bada shago aka buɗe ana aske wa mutane gemu, to shi ma yana da zunubi. In dai ya san za a aske gemu ya ba wani shagon haya, to shi ma ya shiga cikin musiba. Da haka ku yi ƙoƙari ku dinga ajiye gemu, a ga ɗan hizba da gemu, a gan shi da cikar kamala, a gan shi yana wa'azi, a gan shi yana da'awa. A ga ɗan hizba shi kansa rayuwarsa wani ilimi ne, horo da kyakkyawan aiki, hani da mummuna, a same shi da amana da taka tsantsan da kiyaye dokokin Allah. Domin ɗan hizba ba ma'asumi ba ne, zai iya kuskure. Amma lalle lalle kamar yadda aka fito da wannan tsarin, Daurawa ya ce za a buɗe musu makarantun karantar da aikin hizba ɗin da addini, to wannan abu ne mai kyau, wannan abu ne da muna goyon baya. Sannan baiwar Allah ɓangaren kwamanda na mata wadda ake ce mata Dr. Khadija, lalle muna magana ga mijinta da wakilanmu na wato addinin musulunci, a tsawatar mata ita ma a matsayinta na mace mai kishin mata, bai halatta ba tana yawan bayyana fuskarta a social media, tana kuma yawan shiga cikin maza, musamman shi Dr. Mujahid. Ni na tunanin ma matar shi ce, to ko matar shi ce bai halatta irin abubuwan da suke a social media ba. Hatta muryar mace, almar'atu kulliha aurat, mace gaba ɗayanta al'aura ne, hatta muryanta ga duniya al'aura ne. Shi yasa wasu malamai suke ganin haramcin ko karantarwa ce mace ta fito social media ta dinga yi. Wannan 'yan iskan da suke fasikancin nan ba wai muna ƙin su ba ne yasa muke musu da'awa ba. Tarbiyyar da kuke gyara musu ba wai ƙiyayyar su bace ta sa, ƙaunar su ce. To haƙƙi na addinin musulunci, ita kanta wannan matar ya kamata Dr. Khadija Tunda kamar ba ɓangaren addini ne ta karanta ba, da shi ma Dr. Mujahid ɗin, Malam Amin Daurawa ne muke da yaƙinin 100 over 100 ya karanta addini. To lalle lalle su ma fa a dinga musu horo da kyakkyawan aiki da hani da mummuna. Magana ta gaskiya kenan. Ya ɗage suturarsa, ya daina kuma aske gemunsa shi Dr. Mujahid. Ita kuma wannan mata ta yi ƙoƙari ta nemi niƙab, tunda ba tsohuwa ba ce. Yanzu wani zai iya ganin ta ya fitinantu. Ba yadda rayuwa ba ta kasancewa. Za su yi kwalliya su zo suna ta wani iya yi a gaban maza, sannan tana shigewa maza, wannan abin haramun ne. Ba wani aiki na addini da ya koyar da haka. Addini yana hani da wannan abu. Don haka wajibi ne ga al'ummar mu sani cewa duk wanda muka fito muka faɗi gaskiya akan shi, wallahi iya abin da muka fahimta ne. Da haka bai halatta ba ita wannan Dr. Khadija tana shiga cikin maza a hukumar Hizba a matsayinta na wai kwamandan Hizba ta mata. Wannan me bambanci su da 'yan feminist masu ƙwatar 'yancin mata, a ce wai ga kwamanda ɓangaren maza, wai ga kwamanda ɓangaren mata? Ta ɗau hular maza ta sa akan hijabi, babu niƙabi, ba safa. Wani sai ya ce ai fuska ba al'aura ba ce, hannu, katafin hannu ba al'aura ba ne. Ba a ganin su a yi sha'awa. Duk abin da za a gani a jikin mace a sha'awa, ko da murya ta ce, haramun ne. Rashin fahimtar fiƙihun ibada ko fiƙihun addinin musulunci ko shari'a. Addinin musulunci da ya ce mana, ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka gaya wa iyalan gidanka da na sauran muminai, yudnina alaihinna min jalabibihinna. Wannan fa bai ƙyale kowa ba, ko ina su lulluɓa jikinsu da dukkan wani abu da zai rufe musu ciki. Amma za a gani ga ta a matsayinta na shugaban hukumar Hizba wai na mata. Wannan fitina ce a addini, ba mu san da wannan abun ba, babu shi a addinin musulunci. Wasu ne kawai ba za su faɗi gaskiya ba. Akwai ƙura da matsala. In aka ce yau 'yan Hizba sun fi kowa bin Allah, ba muna nufin ma'asumai ba ne. A'a, ɗan Hizban ya san meye Hizba, su yi ƙoƙarin ɗabbaka shari'ar musuluncin a aikace. Mu muke ƙarfafa musu gwiwa su kamo fasikan yara da jahilai, to amma su kansu su tsaya da gaskiya, su kiyaye mutuncin kansu, wallahi Allah zai taimake su. Ko da gwamnoninmu ba sa so, sai an yi shari'ar musulunci. Ko da shugabanninmu ba sa so, sai an yi shari'ar musulunci. Amma ya za a yi kai baka siffantu da addini ba, ka take wandonka, kana aske gemun ka, ga ɗan Hizba wasu na rawa, mora mora, waye waye, ana rawa, ana irin waƙoƙi da ake na irin gidan soja ko waye. Ɗan Hizba, kai da ya kamata a ce kuna gudanar da abubuwan da Larabci, komai a ga addini. Babban mutum ƙato ga yana jirgin rawa, wai shi ɗan Hizba, wai yana rawa, suna zagaye da sauransu. To ya kamata a ce komai mu dinga duba mahangar addinin musulunci. Sannan kuma ku sani cewa dole dama irin wannan za a samu wasu ba su fahimci addini ba dai, suna son abin ne, amma sun shigo da ka za su dinga wuce gona da iri. To sai mu ba su uzuri, shi sa ban fiye magana a kayi ba. Amma fa ku sani, ba zai yi mu shiru mu ƙyale bakinmu ba mu ce musu komai ba. La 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 la, ba zai yi ba. Dole ne koya ne za mu gaya musu gaskiya, domin hakan ba zai sare musu gwiwa ba, sai dai ƙara musu ƙarfi hukumar Hizba ne. Bawan Allah na Aminu J Tambo ya siyo mota da shi da abokansa su Danfo da sauransu 'yan TikTok sun kawo, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma dukkanin wani mai bada gudumawa zai tsinta a ranar da lada yake da wahalar samu, a ranar da wani ba zai taimaki wani ba, yawma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Da haka nasiha ta kenan. Malam Amin Daurawa, kuma wasu suna zuwa su ma tsugunno, irin za a gaisa da kai, akramaka Allah, waye waye, suna ma ruku'u in hina. Wannan haramun ne, yana cikin nau' min anwa'ul ibada, yana cikin nau'i daga cikin nau'o'in bauta wanda babu wanda ake wa sai Allah. Ko ka gani ba ma 'yan Hizba ba, da malamanmu masu da'awar sunna, mutum ya tsaya a bayanka kamar yadda wannan sif yake bayana, to a ce mutum ya tsaya a bayanka ka rasa me amfanin tsayuwarsa, wannan haramun ne a addinin musulunci. Ka wahalar da shi, kuma wato bai ma yi siffa da irin siffar malaman sunna na gaskiya ba. Babu wannan koyarwar addini a cikin wannan abun. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu ma mu zama masu kiyayewa, mu zama 'yan Hizba, sannan kuma sai na ƙasa da mu su koyi da mu. Da haka wannan ita ce nasiha ta guda uku akan Malam Aminu Daurawa. Ya ƙoƙari, ko da ba za a cire hoton gwamna da sarki da kuma shugaban ƙasa ba, to akwai hoton Malam Aminu Daurawa ƙato da aka ajiye a gefe, saboda girman sa yayi yawa ba zai hau sama ba.
To shine bambancin Ahlus sunna da ɗan biɗa. Sai a ɗauke wannan hoton daga wajen. Kai ne shugaba, in ka ce ba ma ka san hannun Tinubun a cikin wajen, wala ba lallai a sa ba. In kuma ya zama dole sai an sa, sai ka duba almasalih wal mafasid, duba da yanayin cewa ɓarna kake so ka kora, sai ka bar wannan ƙaramin ɓarnai. Amma naka kana da damar da aka ce a ɗauke shi. Mutane su ka daina shagaltuwa da yawan hotuna. Mutane suna zuwa su ce, "Malam, a mana hoto," ko an je kaza, kuma ba komai ne kamata ana kawo shi social media ba. Ɓangaren social media na Hisba su ma su sani ba komai ake ɗaukowa a kawo social media ba. Allah ake nufiya da al'amarin, kuma muna ƙarfafa gwiwa domin fasikai da 'yan bidi'a ba sa jin daɗi. Muna so a operation kama bokaye, operation kama 'yan wazifa, operation kama 'yan maulidin Shehu, operation kama 'yan Ƙadiriya masu bautar kabari. Wannan abin shi ya kamata yi. Muna fatan kuma saƙonmu zai je wa malam. Allah subhanahu wa ta'ala ka sa mu dace, kai mana kyakkyawan ƙarshe.